Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Me Gaskiyar Lamari. Me Gaskiyar Lamari zango na biyu.
Ka dai san tafiyar mu tana da nisa. Tafiya Maiduguri ba zuwa Wudil bane ko kuma Garko. Kamata ya dai yanzu a ce ka fito.
Shab Ayman ya manta cewa za su je Maiduguri saboda tsananin tashin hankalin da yake ciki. Inda za mu ɗora muku da labarin Me Gaskiyar Lamari kamar yadda muka yi muku alkawari. Ayman ya shiga wannan tsananin tashin hankali ne sakamakon maganar da mahaifinsa ya gaya masa. Sannan ne sai Ayman ya yi ajiyar zuciya ya ce masa, "Sultan, gaskiya akwai babbar matsala. Tafiya atisayen nan ina ganin ba za a yi ta da ni ba, ko kuma a cire sunana. Ko da na takura kaina na yi wannan tafiya, ba zan iya yin aikin yadda ya kamata ba, saboda akwai babbar damuwa. Ina cikin matsananciyar damuwa, tunani ya mamaye mani kaina." Sultan ya ce masa,
What? Me kake nufi? Wace irin damuwa ce wannan da za ta sa ka ka bar aikinka? Wace irin damuwa ce za ta sa ka kai losing opportunity ɗinka? To ina so ka sani cewa wannan atisayen ya fi kowane atisaye muhimmanci. Domin shi ne ƙarshen atisayen da za mu sami nasarar mu a kai.
Ayman ya ce masa, "Hakika maganarka haka take, amma za mu iya barin komai don gudun ɓacin ran iyayenmu." Sultan ya ce, "Oh my guy, kana nema ka kwafsa mana, yanzu kana ina ne?" Ayman ya ce masa, "Ina gida." Ya ce masa, "To mu haɗu da kai a Lebanon Club mana." Ayman ya ce masa, "Ba zai yiwu ba, saboda na gaya maka akwai matsananciyar damuwa. Hakika yanzu abbana ya sa ido a kaina, yana tracking ɗina, duk inda na yi yana biye da ni." Sultan ya ce, "Kash, to aina kenan kake ganin ya kamata mu haɗu?" Aman ya ce masa, "Mu haɗu a Tourist Camp gurin su Alkanawi." Sultan ya ce masa, "Me yasa ka zaɓi mu haɗu a gurin su Alkanawi, tunda ka san dai ba shiri muke da su ba?" Ayman ya ce masa, "Saboda gurin ya fi sirri ne, kuma za mu iya yin duk abubuwan mu gama ba tare da sa ido ba." Sultan ya ce masa, "To ina jiranka, domin yanzu haka ma ni na yi wanka, kayana kawai nake sakawa." Ayman ya ce masa, "Ni na riga ma na gama shiryawa, tahowa kawai zan yi yanzu." Da haka dukkaninsu suka yi sallama tare da ajiye wayoyin da suke hannunsu. Ke Zanuba, Zanuba. Kira mama take ta yi tana ƙullawa Zanuba kira a lokacin da Zanuba bata ji kiran da mama take mata ba. "Wannan wani irin iskanci ne? Ina ta kiran ki kin yi shiru, kin yi banza da ni kamar baki ji me nake yi ba." Da sauri na amsa na'am, domin sai a lokacin na ji kiran. Ba don komai ba sai don tunani da ya mamaye cikin zuciyata. Ina ta tunanin abin da ya faru tsakanina da Aiman da kuma karuwarsa, wadda ake kiranta da suna Isha. Ni da kaina ban san dalilin da yasa nake yawanta tunanin Aiman ba. Hakika na damu sosai akan hakan, amma ni da kaina ban san dalilin faruwar hakan ba. Ga kuma tunanin Anwar da yake damuna shi ma, wanda ya min kaka gida a cikin zuciyata. Guri na samu na zauna a kusa da mama tare da sunkuyar da kaina, domin na kasa ɗaga ido in dubi mama. Tsoron haɗa idanuna nake ji da na mama tun lokacin da mama na fahimci ta canja mani. Wannan dalilin ne sa ne gaba ɗaya yanzu na shiga tsoron mama sakamakon irin yanayi da na gani na shiga ciki. Rankwashi kawai na ji mama ta sakar min a tsakiyar kaina tare da faɗin, "Ubanwa kika barwa sharar falo tare da wanke-wanken? Wato na fuskanci sai na karya kunnen ƙashin nan naki, tunda na fahimci kin fai taurin kai."
Sau nawa kike so in sanar da ke cewa daga yanzu shara da goge-goge da kuma wanke-wanke ke za ki riƙa yi? Shi ne kika je ɗaki kika wani hakimce, kewayi ga 'yar mulki, ni kuma ga baiwar ubanki, ni ce zan tashi na yi miki aikin ko? Na yi sauri na girgiza kai alamun a'a. Ta daka mani tsawa tare da faɗin, ni tashi ki bani wuri. Saura kuma na zo na ga kin yi aikin jigari-jigari, shi ma in ɗanɗana miki kuɗarki. Haka na tashi na tafi na kama aiki ba ji ba gani. Duk kuwa da cewa muna da 'yan aiki, kama daga masu wanke-wanke zuwa shara, goge-goge har ma da masu dafa abinci. Bayan na kammala shara da wanke-wanke na koma zuwa ɗakin baccinta, inda na share ɗakin na gyara mata gado, na sanya turaren ƙamshi na ɗaki na feshe ɗakin da shi. Ina gamawa na fito falo sai na tarar da wani uban tarin wanke-wanke, duk an ci abinci an wulaƙanta kwanukan. A kaf cikin ayyukan gidan babu aikin da ya fi ƙona mana rai yake ci min tuwo a ƙwarya irin wanke-wanken. Su kansu 'yan aikin gidanmu su Baba Gaji da kuma Attine suna matuƙar mamakin yadda al'amarin yake faruwa. Suna matuƙar mamaki game da yadda suka ga ana saka ni irin waɗannan ayyuka. Sai dai kuma ta bakin Malam Bahaushe, an ce wai abin da babu ruwanka daɗin kallo gare shi. Don haka su ma zubawa sarautar Allah ido suka yi. Haka dai na ci gaba da fuskantar gallazawa da kuma takura da azabtarwa a hannun mama. Tun abin yana damuna har na zamo na fara sabawa. Ko da Kausar ta ce za ta sanar da mahaifinmu abin da yake faruwa, sai na gaya ma Kausar cewa kar ta fara, domin kuwa na san mama ba za ta taɓa yin abin da za ta cutar da ni ba. Na ce da Kausar duk wannan abin da mama take mani, ni na san ba cutarwa ba ne. Hakika dole ne wata rana na ga amfanin abin, musamman ma idan na yi aure. Dole Kausar tana ji tana gani ta haƙura ta zama 'yar kallo. Ni kuwa na bi na rame na yi baƙi tamkar ba ni ba. Duk wannan iya yin da nake yi gami da firirita da yanga duk na tattara na watsar, jikina ya laushi sosai. Idan ka gani mutane sai su zaton tamkar ba ni ba ce. Wata rana su mama suna zaune a falo ita da ƙawayenta suna tafira, sai ga sallamar Baba Mai Gadi. Yana yin sallama ya gaishe da su suka amsa. Baba Mai Gadi ya ce musu ana sallama da zanno ba. Shiru falon ya yi tamkar babu mutane, ba su iya bashi amsa ba, kowa ya watsi da shi. Ɗaya ce daga cikin ƙawayen mama ta ce masa injiwa. Baba Mai Gadi ya ce musu in ji Anwar Salahuddin. Da sauri ƙawar mama ta ce wa kace? Baba Mai Gadi ya sake maimaita masu. Cikin sauri matar ta sake mayar masa da amsa, ka je ka ce ba ta nan. Ta juyo ta dubi mama, ta ce lallai maman Kausar ina tunanin baki da hankali. Tun lokacin da muka yi magana da ke har yanzu biki ɗauki wani mataki akan wannan maganar ba. Gashi nan yarinya sai samun manema take yi. Ke kuwa ‘yarki tana nan ko kare baya sansanawa. Shin kin san ma wane ne Anwar Salahuddin? To in baki san wane ne Anwar Salahuddin ba, bari na baki labari. Anwar Salahuddin iyayensa suna ɗaya daga cikin attajirai na wannan gari, sannan kuma iyayensa suna ɗaya daga cikin manyan jigajigai na cikin ƙasar Najeriya. Anwar Salahuddin, bari in baki labarinsa, idan ma baki sani ba ki sani, ba su ba ma, ko a danginsu ba na tunanin akwai talakawa. Gida ne gidan daula sosai, kuma ‘yarki ce ya kamata a ce ta shiga gidansa Anwar Salahuddin. Amma saboda shashancinki, shi ne kika bari ‘yar kishiya ce za ta shiga babban gida, babban dangi irin wannan, ke kuma ‘yarki tana titi tana gararan ba, ko kare baya shanshanawa. Lallai ya kamata maman Kausar ki ɗauki mataki. Ni dai duk wannan firar da suke yi ina ɗaki ina jin su. Sai a yanzu ne na gano cewa su ne suka haɗa ni da mama, su suka sa take min wannan gallazawa, kuma su suka sa take azabtar da ni. Ɗaya daga cikin ƙawayen na mama sai ta ce mata, yanzu abin da za a yi, Kawo kunnen ki ji. Mama ta kawo kunnenta ta yi mata raɗa. Su duka suka kwashe da dariya. Ɗayar ce ta sake cewa, to yanzu babu maganar sanyin gwiwa ko kuma wani nawa, kawai ki tashi mu tafi, domin in ba haka ba, idan mun sake barinki haka za ki watsar da maganar. Mama ta yi dariya ta ce, lallai ƙawata ke ma kira ce, bari in tashi mu je. Suka shirya suka tashi suka fita ina jinsu, suka bar ni a gidan ni kaɗai, daga ni sai 'yan aiki. Dama ita Kausar bata nan, ta fita ta je karɓo ɗinki gurin Mahmud mai ɗinki. Su kuwa 'yan aiki duk suna ɓangaren su. Sai gidan ya mana faɗi, na ji gaba ɗaya ba na jin daɗin zaman gidan. Na fito falo na zauna domin ko zan sami Sa'ida. Ina zaune ne na yanke shawarar bari na kunna TV domin na kalli labaran ƙasa. Kamar dama jira ake yi na kunna TVn, ina kunnawa na ga hoton Aiman, shi da wasu mutane su kimanin 20, mata 12, maza 8. Aiman yana cikin waɗannan mutane da za su yi masabakar karatun Alƙur'ani mai girma a matakin jiha. Abin mai kama da mafarki, na matsatsake idanuna na rufe na sake buɗewa, tabbas abin da na gani haka yake, ba mafarki nake yi ba. Abin ya matuƙar rikitar da ni, washin me gaskiyar lamari? To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri mai suna Meye Gaskiyar Lamari kashi na biyu.
Sallama nake yi, sallama.
A yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store domin sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga masu buƙatar sauke wannan manhajar tamu, sai su gangara a ƙarƙashin bidiyonmu su duba a comment na farko, ko kuma su duba a ƙarƙashin description, za mu saka muku link domin sauke wannan manhaja tamu.